Ce magana ta gaskiya, bayi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman, inda a yau ina tare da bako ne wanda ya taso takanas ta garin Zazzau, haka ne?
Ta garin Kano ne ko?
Ai Kano, afuwan. Ai wai da ban so ka san dama akan ce takanas ta Kano ne, to wai dan canza ne kada ce na yi son kai.
Eh, gaskiya ne.
To zan so bako ya gabatar da kai shi a cikin wannan gida namu na wato haɗin gwiwa ne na Salinga TV da kuma Salinga Pi Network. In ba manta ba, Salinga Pi Network wani YouTube channel ne da muka buɗe shi musamman ba domin komi ba sai domin mu riƙa ainihin tattauna ababe da ya shafi Pi da kuma sauran cryptocurrency, harkan digital. To Salinga TV kuma ita ce uwa uba. To saboda haka muna tare da ainihin bako da za mu zanta da shi. Za mu so mu ji cikakken sunan ka.
Ka zan ce waƙa bakin mai da ta yi daɗi. To jama'a, assalamu alaikum, barka mu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Ina kuma farin cikin sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Mutanenmu na arewacin Najeriya, kudancin Najeriya da ma musulmanmu da ma kiristocin mu, ina muku fata alkhairi. Ni dai sunana ta gaci kowa sani, David Dauda ne sunana, amma full name ina inkiya name ne wannan David Dauda da ake faɗa. Eh, full name kuma ana ce min Dauda Suleiman Husaini, complete name ina kenan.
Yawa, domin ni kana da na ji David Dauda na ce to David Dauda musulmi ne, kuma na ji Hausar ranga.
Ai na sha samun ma irin wayannan tambayoyi, ka gane ko? Sai a tambaye ni wai ni musulmi ne, sai in ce eh, ƙwarai kuwa ni musulmi ne. Sai dai kawai shi suna baya a alakantuwa da addini. Wani lokacin ka ji suna wani kala kuma addinin mutum ba haka ba. Ka iya jin suna already, suna ɗaya ne kawai zaka iya kallo, shine za a iya cewa already kawai duk wanda ka ji sunan nan musulmi ne already. Suna na Muhammad, already duk wanda ka ji sunan to musulmi ne. Ba a sa wanda ba musulmi wannan sunan, kuma su ba su amfani da wannan sunan nan sai dai in dai wani suna ne wanda ya shafi Kiristan, za ga ana amfani da wasu sunayen na daban, amma ban da Muhammad.
To na farko za mu ba da haƙuri, wannan karin abin ya sauya. Haƙurin da zan ba da ba don mun yi lanti ba ne, a'a, mun yi fara kuma mun yi riga malam masallaci ne, domin mun sanar cewa za mu fara gabatar da wannan shiri ƙarfe 11. To amma gashi yanzu mun fara ƙarfe 10 da minti 20 da kusan bakwai zance. To ai mana afuwa, wayansu dalilai ne da ya sa muka fara haka. Muna fata su Shagare za su sanar da mutane cewa mun riga mun fara gabatar da wannan shiri yanzu. Suna ɗaukar wayar su su sanar da al'umma cewa yanzu an fara gabatar da shirin, so da kowa ya shiga YouTube ba sai ya jira 11 ɗin ta yi ba. Ina fata Shagare ya gane wannan sako. To Malam David Dauda, ina maka barka da zuwa Salinga TV.
Yawa ya Alai Salinga, ina maka fata alkhairi, sannan kuma ni ma ina godiya da karɓata da aka yi biyu.
Yaya hanya kuma?
Hanya mun shata.
To alhamdulillah, gaskiya ka yi ƙoƙari. Za mu yi magana ne akan Pi wanda yake kuma zai bayi mu taɓo sauran cryptos da sauransu, domin a wanda sa na ambaci Pi ɗin saboda kowa yawa shine gimshiki, kuma ni dalilin ma da ya sa ma na san ka kenan.
Eh, ƙwarai kuwa, tabbas.
Gaskiya.
Kuma duk wanda zai san ni zai san ni ne gaskiya akan yaƙi akan project ɗin Pi, musamman arewacin Najeriya.
Thank you very much. Da kuma ƙasashen Afirka da ake Hausa.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
domin gaskiya a Salinga TV da Pi da Salinga Pi Network muna da mabiya sosai a ƙasashen Afirka da ake Hausa.
Eh, ƙwarai kuwa, gaskiya
sosai saboda inda na gane haka, saboda duk lokacin muka yi program muna amsan saƙonni daga ainihin mutane da ainihin sauran.
Eh, gaskiya ne, gaskiya
ne. Na gane muna da mutane sosai wanda suke kallon shirye-shiryenmu. To alhamdulillah, masu kallon mu, za mu so a tashin farko ya ɗan yi mana bayani ko da tarihin shi ne a cikin minti 1 ko 2, so da mu san da wa muke magana.
Eh, gaskiya ne. Yala bai tarihi na ba wai ya dogo ne, sai dai kawai a takaita shi.
Dama aka ce ko da a cikin minti 1, sai da ba mu da time.
Eh, already daman sunana Dauda dai kamar yadda kowa ya sani. Sannan an haife ni a Borno, an haife ni a wajajen shekarar 1998, A 1 ga watan 1 an haife ni a jihar Borno. So kuma na taso, na girma, already kusan na yi wasu abubuwan na dewa a jihar Borno. So Kano dai ta zama min gari ne wanda dole ka san an ce dole uwan naki ko?
Haka ne.
To Kano ta zama min gari, ina zaune a Kano.
A Borno kai karatun Qur'ani, dan da duk wanda aka haife shi a Borno sai ya karatun Qur'ani.
Gaskiya da wannan dama wannan. Sannan kuma iyayena suna zaune a Kano, ni ina zaune a Kano, kai har wasu takarduna ma masu muhimmanci already sun zama na document ɗin Kano ne. Saboda haka duk zan shiga a Najeriya, gaskiya na fiye ikirari a Kano. Yau wannan shi ne dai a taƙaice.
Masha Allah. To masha Allah rabbi, kana da mata?
Ka gaskiya empty ne.
Yaro ne ma shi dai ƙarami.
Empty ne.
To ya aka yi kasance kanka a cikin wannan harka na crypto?
A gaskiya dole in gode wani abokina da ake ce mai Muktar Muhammad.
Ba raina mafarki.
Eh, gaskiya kuma har yanzu yana ɗaya daga cikin mutanen da ina alfahari da su a rayuwata. So gaskiya shine silar gaskiya faɗawa ta wannan harkar. So kuma da na shiga harkar shi sai ya down, ni kuma sai ne up.
Ya aka yi saka a ciki?
So gaskiya a lokacin, ina ga lokacin ba zan taɓa manta ba, muna sayan irin ƙananun coin nan ne. Za a sai ƙananun coin haka a yi holding ɗinsu, wanda za ga wani coin ma da za mu siya yana not available, ka gane ko? Ba farashi a kansa, kuma ba alama za a fasa mai farashi, sai dai ana kishin kishin a kansa za a iya samun farashi daga nan zuwa wanda token, irin token wanda suke da over total supply, ka gane ko? To sai mu siya wannan coin nan, sai mu aji mu ga abin da hali yayi. Yauwa, so wannan a baya akwai mutane da yawa yanzu in sun ji za su ji, za su tuna wannan maganar. Da yawa akwai lokacin da aka zo aka yi rububi na siyan irin coin wanda crypto haka, wanda kawai za a siye su ne wanda kawai sai a hankali. Kai ma ka san ba lalle wannan coin ne inganta, ka gane ko? Kamar irin su Hungarian Bizila ne, Sermon Cash ne, Little Fishman ne, irin su Little Rabbit ne, da sauran irin coin kala kala ƙananu irin wannan.
Yau ma nake jin su.
Yau irin wannan ƙananun coin nan already mutum ya siya sai ya yi holding ɗinsu.
Ya ajiye su.
A Trust Wallet ne ko a nan makamanci haka. Sai ka da kishin gida ana cewa ai za ka shi Binance, ai za ka shi Balda, ai za ka shi KuCoin, ai za ka shi wani ya canja kaza kaza, ka gane ko? To irin wannan so mutum zai siya. To farko farkon wannan kenan. So gaskiya fitowar Pi, magana ta gaskiya, mun samu tarin ilimi da yawa, saboda Pi shine project gaskiya da ya zo da ecosystem da utilities da kuma wasu abubuwa da yawa da ya bambanta da sauran assets blockchain da muka
To kafin mu tsallaka Pi, dama tambayan da na yi wancan ba Allah mai sunan shi ma wanda kace ya saka harkan crypto?
A Muktar Muhammad.
To yanzu abokinka ne kuma shi ya saka a wannan harka.
wanda aboki ne a yanzu kuma dan uwa ne har yanzu.
To alhamdulillah.
Eh, gaskiya ne.
To ana tafiya sai ga wani abu ya fito duk a cikin wani harkoki na Pi ɗin nan wanda ake ce mishi Pi Network, wanda aka fara mining tun 2017 ko?
19, 19.
Sorry, 19 aka fara mining da makamantansu.
19.
To Pi ya zo da abubuwa da dama wanda yake ba za mu so mu tsaya mana maimaita wasu abubuwa akan Pi ba.
Musamman.
Wanda yake ni dai na san babban abin da zan iya cewa akan Pi, ya kulla zumunci, wanda yake sanadiyan shi ne ma ni na san ka.
Kwarai kuwa.
Na san mutane da yawa, kuma nake jin muryoyin mutane da yawa, irin su Dr. Sani, irin su Dan Gayan Pi, irin su Oil irin su Abu Mahir,
Irin su Abu Mahir, irin su Anas Aliyu Dan Tarau, Umar Aliyu da sauransu.
yawa Dan Tarau Da young researcher mai fasara ɗin nan, da Abu Abarar, da Ibro for All.
Ibro for All, irin su a Ciroman Pi.
Thank you. Wanda yake akwai wanda
Wanda Ciroman Pi ma ya kasance kusan gurmaɗe da shi. Wanda already ga ni ga Ciroman Pi, wanda yanzu haka in tashi zan iya ɗaukan waya in kira Ciroman Pi, zan iya zuwa gidansa a nan Kano.
A nan Maiduguri ko a Kano?
Ka san dan Kano ne already. Zan iya zuwa har gidansa ko kuma in buga mai in ce wani muna so mu yi magana.
Kuma da kila zumuncin bai kullu ba sai sanadiyan Pi.
Ga manya kuma wanda Eh, ƙwarai kuwa, muna unguwa ɗaya ma bai san da ba sai ta online.
Ikon Allah.
Wanda in ba za ka manta ba, a baya wanda suka fara yaƙi akan Pi a arewacin Najeriya su Oga Manya ne. Wanda duk wani wanda ya project din Pi ya yaƙi akan Pi yana bayan Oga Manya, yana bayan Abu Mahir, yana bayan Anas Aliyu Dantaro, yana bayan Umar Aliyu Dantaro.
Su doctor daga baya suka shigo ne?
Gaskiya daga already daga baya suka shigo. Oye, magana ta gaskiya, amma ba ina faɗin magana.
A na ai ma program muke, amma kuma iko Allah kuma sai dan ni ina sha'awan jin bayanan shi Dr. Sani, wanda yake shi na ajiye shi ne sai daga baya baya zan yi hira da shi.
Ai ka san already gaskiya shi mutum ne wanda Allah ya wadata shi da ilimi. Eh, babu ƙarya. San in mutum ya ce bai da ilimi ko kuma sai abin da yake ba, kamar za a yi ce hasada ta shigo ciki.
Gaskiya ne. Shi yasa sai an san ana taro, shugaban ƙasa ya magana, to an rufe taro kenan. To shi yasa shi na so sai da ƙarshen ƙarshe ne sannan zan
Barin ma Abu Mahir, ka san Abu Mahir bakin ne a harkar nan.
Allah ko?
Allah wallahi.
Shi ma a Kano yake?
Eh, a Kano yake, mutumin Kano ne sosai.
Shi ma zai zo kenan. To masha Allah. To yanzu bari mu tafi kai tsaye akan maganan Pi. Pi ya kawo abubuwa da dama wanda yake a duniya Ana maganganu duk ƙasashen da ka tafi zaka ga ana magana akan Pi ga wanda suke yi. Wayansu guraren ma zaka sun ce maka to me ma Pi din, ba su ma san shi. Wayansu kuma za su ce ai ma mu ma muna yi da ainihin makamantansu.
Wato abin da ke faruwa, yallaɓai, kafin mu je batu akan Pi kai tsaye, ya kamata mu taɓa mutanenmu na arewacin Najeriya da kuma mutanenmu na Hausa da kuma wanda suke da ƙarancin wayewa a kan harkar cryptocurrency ma complete. Wato yallaɓai, Ubangiji Allah ya wadata mu Najeriya muna son bibiyar harkar crypto, sai dai musamman arewacin Najeriya, sai kuma Allah ya mana wani abu, ƙarancin ilimin shi wannan abu, ƙarancin fahimta da kuma ƙarancin neman sani akan wannan
Duk da irin zakakurai da kuke da muke da shi
Kwarai kuwa, yallaɓai, saboda akwai wanda already zai kalle ka ce maka dan damfara ne kai, macuci ne kai, macuta ne ku. To me yasa zai kalle ka ce maka dan damfara ne kai, macuci ne kai, ko macuta ne kai?
Kila ko an taɓa yin damfara akan harkar ne.
Ba haka ba ne, yallaɓai.
To ya abun yake?
Shiga cikin abun ba tare da kana da ilimin abun ba. Already yanzu kana da yan 10,000 ka 20,000 ne, 200,000, 100,000, ka gane ko? Kawai sai ka je ka yanki wani coin lalacece, dan iskan coin, ka sai ka siye shi wanda already bai da ma wani blockchain.
Tunda baka san shi ba.
Wanda bai da ma ƙarfi, yana da over total supply. Yanzu kaga yanzu kamar wannan Little Rabbit din da ake ta magana, wallahi Little Rabbit an kwashi kuɗi da shi.
Little Rabbit.
Yanzu ai abinda mutane ba su gane ba, kirkiran coin ba wahala ba ne da shi, amma me, amma kirkirar blockchain shine yake da wahala. Dole sai mutum yana da wasu abubuwa zuwa guda huɗu zuwa guda biyar zai iya haɗa blockchain. Dole kuma mai blockchain wanda zai haɗa blockchain ba dole ba zai in ya ce ya haɗa blockchain sannan ya creating token ya ɗaura akan blockchain, ya zama coin yana cin gashin kansa ne akan blockchain ɗinsa. To duk da aka ce ya rusa project ɗin, sai ya fi kowa asara. Don blockchain yana buƙatar wasu abubuwa domin kafin gina sa yana buƙatar ilimi sosai, sannan yana buƙatar lokaci, sannan yana buƙatar kuɗi, sannan yana buƙatar tsaro, security. To yayin da aka ce babu wayannan sinadaran, ka gane ku, aka ce mutum kuma a sai dai token. Shi kuma token already zaka iya kirkirar sa ka saka a cikin PancakeSwap, ka gane ko, ka yi swap ɗinsa, ka wafa shi ya zama ma'ana USDT. Kaga already zaka iya cutar mutane ta wannan hanyar nan ko na makamancin haka.
Zai iya cutar mutane.
Coin nawa nawa ne, token nawa nawa ne wanda already zaka saka su a cikin ya sunansa ma, a cikin already token nawa nawa ne wanda zaka saka su a cikin wallet ɗinka wanda za su baka kuɗi, amma ba za ka wafa ba, sai ka wafa kuma a ɗan USDT in ka charges, sannan kuma ya ƙi wafuwa, ko kuma ka kalli USDT bai sauka ba.
To Kaga duk wannan bayani da kake, layman ire-ire na da masu kallon mu, in ba mutum ya zurfi a cikin ba zai sani.
Eh, magana ta gaskiya.
Yasa mukan so dama a ko da za ku kirkiri lokaci aka za ku riƙa tara al'ummar mu da matan mu da mazan mu da yaran mu da manyan mu, inda za ko da ɗakin taro ne ana musu irin waɗannan bayanai domin su fahimta.
Eh, so wannan ba wani abu ne za mu
Don har yanzu wani abun sabon abu ne a gurin Magana gaskiya.
Eh, gaskiya ba ma a wajen wasu ba. Total shi karan kansa harka ta blockchain da harka ta ilimin technology, ɓangaren digital, ɓangaren kuɗin internet, complete ɗinsa ma samun tsari ne
Dan kuma wajen ma turawan da suka zo shi su ma wani
su ma har yanzu ginuwa ake akan sa. Kuma da ke Turai sun fi mu ci gaba. Already a yanzu a jami'o'i yadda ake karantar da physics, maths, chemistry, biology da sauran irin wannan course course ɗin nan, akwai course mai zaman kansa na blockchain wanda ana karantar da shi, wanda a nan guri ina tunanin kamar ci gaba gaskiya ya dan mana karanci.
Ai shugaban kasa Buhari ya yi magana, ina ganin za a zo a gina babban industry na Binance a nan Najeriya.
Wanda ni ina fahimtar, ina ba wa gwamnati shawara akan gaskiya a gaggauta yunkurin duk wani ilimi da ya shigo Najeriya, gudun karar a damfar mutanen al'ummar Najeriya sosai, mutane ya shigo su tsaya kai tsaye. Yanzu already ga wani sako da zan dan mika wa al'umma. Wallahi akwai wanda da wannan manhajar TikTok ɗin nan ba abin da ba a yi. So already wasu sun da project din ma sun maida shi kamar mi zan ce wasa ko kuma abin yawwa, za ka iya sakin abin da ga dama, ka faɗi abin da ga dama domin ka samu followers, ka samu kuma mutumin da ya samu followers hakki ne wanda Ubangiji Allah ya bashi.
Wajen wasa dai kawai za ka je saki abin
Allah ya baka followers mutum 10,000, 20,000, dubu talatin Inda za a tara ma wannan mabiyan nan ka kalle su a mahangar shari'a yadda ya dace, to gaskiya za ka yi mamaki adadin yawan mutanen nan.
Wato mabiya.
So ka faɗi alkhairi yadda Ubangiji zai tashe ka ya maka hisabi akan wannan aikin nan naka. Wanda akwai wata wanda take cewa inna alaikal hafizin ko kiraman kafizin ya alamuna Ma ta yawa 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 ya alamuna ma taf'alun ko.
Kiraman katibin.
Ka kasance kana shuka alkhairi, Da abin da ma ya kasance kana yi, to kasancewa mala'ikun Allah suna kallon ka. So mutane za a kalla wani ya fito akan Pi, wani ya zage-zage, wani ya bambadanci, wani ya shirme. Ka akwai wanda ma suke fitowa da salon damfara na cewa wai ka tura musu kuɗi, ko kuma ka tura musu kuɗi za su turo ma KYC. Dan Allah, na abin wani irin shirme ne.
Ba a yi.
Kuma aka ga har liking ake musu, ana musu comment, ana murna, ana abin nan. So kaga already duk project ɗin da ya zo, wallahi akwai yan damfara da za shigo ciki su rinka 419 na mutane. Kuma wannan project ɗin da ake ta mutane su yi, su yi, su yi, su yi, wasu su yi su siyar da shi a banza, wasu su yi su same shi a banza, kuma su rabu da shi a banza. Ƙarshe ba abin da zai faru shine a lokacin da wani ya samu wannan abin ya rabu da shi, wani kuma ya samu labari bai yi ba, kuma ya ji labarin wani abu ya zama ɗaukakakken abu a duniya, to a lokacin ba za a sake fito da wata hanyar damfara, sai a ce ai kai wannan shi ma kamar Pi yake, sai a scam haka, sai a zalunce ka, a cuce ka.
Sosai kuwa.
So har gobe abin da muke gaya wa mutane shine abu ɗaya ne zuwa biyu. Na farko, tabbas ka fara cewa in zaka sai coin, ka tabbatar ka je ka nemi ilimin abin kafin ka je ka siyar. Don wallahi akwai wanda in na sani idan zaka yanka shi ba zai iya maka depositing a canja ba, ba zai iya maka withdrawal a canja ba, ba zai iya maka swapping a canja ba, ba zai iya siyan maka kowane coin ba. Sannan kuma zai sai coin in ma ya iya, ba zai iya bincike akan coin ba ya gane ya martaba coin yake ko kyan coin. So kaga akwai ƙalubale da challenge da yawa a kan irin wannan abubuwan.
Kuna kwada aiki.
So gaskiya akwai aiki da
Domin dole ne fa sai kun ilmantar da mutane akan wannan abubuwan, domin Pi zai zama abu ne na duniya nan gaba. To kaga
So Pi, maganar Pi, ka gane ko, maganar ka faɗi darajarsa da abin da Allah ya mar, domin ta abin da ga wani ya yi to Allah ne ya mar. Faɗi kaɗan daga cikin abin da har kogo na ai na ga shagar ranar nan, na ga shagar na ce Pi shine project ɗin da duk wani mafi yawancin project ɗin da aka ƙirƙira California on Stanford University, babbar jami'ar da take America, ta jami'ar college, ita ce jami'ar technology. Kuma duk wani technology da za a ƙirƙira, wallahi malam, duk ɗalibai ne alai salin suke wannan creating ɗin wannan project ɗin nan. Amma wannan shine project na farko da aka ce yau gashi, yau gashi project ne na farko da aka ce yau gashi professor ya yi creating ɗinsa. Kuma wannan professor bakar kamanta ɗalibinsa shine ya yi creating ɗin Ethereum. Kuma Ethereum, kar manta, Ethereum fa coin ne wanda yana under Web 2. Bitcoin yana under me? Under Web 2.0, under 2 era. To kar manta fa yanzu an shigo sashin technology ne wanda ake kirkirar coin wanda ana kirkirar shi ne akan wanda Web 3 era. Za a shi ne akan mi? Akan wanda Web 3 era, akan tsarin Web 3 era, ma'ana na zamani. For example, wannan ba waya bace?
Waya ce.
Wannan waya ce, amma kuma wace kala ce? Ta zamani. Duk da karama ce kun ganta, amma za a iya ce mata mai ta zamani ko?
Eh.
To akwai wayoyin da aka yi a baya, za a iya ce musu ba na zamani bane. To duk abin da aka kasance ta technology yana ana tafiya ana upgrading ɗinsa, ana tafiya ana upgrading ɗinsa, ana tafiya ana updating ɗinsa, eh, ana tafiya ana updating ɗinsa. So haka an daga web, an yi web 1 era ma, an yi web 2, yanzu kuma ga web 3 an shigo. Kuma yanzu duk wani coin da ya zo under web 3, web 3 era, web 3, web 3, to za ka ya zo da wani innovation, wani tsari na musamman, wani tsari na daban. So abin da nake so in isar da sako a nan gurin wa mutane su fuskanta kai tsaye, al'ummar Kaduna da al'ummar Najeriya gaba ɗaya da sauran jihohi, musamman Afirka, Najeriya inda ake jin Hausa, ina so in fatar muku, wallahi sai kun taka a sannu, very careful akan duk wani project a cryptocurrency, saboda za a iya scamming ɗinka, musamman baka samu mutum.